Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan 10, 2025. Kada ku manta, wannan shiri, shirin Mu Tattauna, shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya a wa'annan tashoshi namu na Shamsu Shagon Niga TV da Jaruman Dambe TV. A koda yaushe dai muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah.
To, kasancewar da ya kwana biyu Shamsu Shagon Niga ba a gane mu ba.
To kasance To ya wannan bayanin. Kasance kwana biyu dai ba mu zauna muka yi wannan shirin ba. Wannan ya samo asali ne ga shi karuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi Zulƙarnaini na a ɗa namiji. Yau matar shi ta haihu. To irin hidindimun dai bikin, to cikin ikon Allah dai shi ne ya hana a gama yin shiri tare kwana biyu. Kamar yadda kake gani, yau dai ne ma aka zana suna, Allah ya albarkace shi ɗa namiji, an sa mai suna Aliyu. Haka mutane su yi haƙuri, kuma rashin irin sanarwar da mai bari, na san ko babu komai akwai da yawa za su iya yi ma misali addu'a da fatan alkhairi da sauransu dai haka. To idan Allah yana dai ba mutane haƙuri game da hakan, ya samu asali ne saboda zirga-zirga da ta kama shi bai samu zama ne ba. Amma dai alhamdulillah yau an yi zanen suna, sunan nan da Aliyu.
Muna godiya da irin addu'o'in da kuke mana da shawarwari da kuke ta aiko mana da su dangane da wannan shiri da muke kawo muku. Shamsu, shirinmu na yau zai yi duba ne dangane da wani ɗan dambe da mutane suke ta kiraye-kiraye a kan shi, na ana magana 'yan dambe, 'yan dambe, 'yan dambe, amma ba a ji kana magana akan wannan ɗan damben ba, kuma suna ta cewa shi wannan ɗan dambe da tabbas jarumi ne kuma ya iya dambe. To wannan dai shiri, shirin Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha shi zai ɗauki nauyin wannan shirin daga Katsina, daga jihar Katsina. In Allah ya Ya ma ɗauka.
Zai ɗauka ko ya ɗauka? To masha Allah, Allah ya taimaka.
Kuma zai ɗauka yau.
To masha Allah.
Wannan ɗan dambe ba wani ɗan dambe ba ne in ba Aljanin Bahagon Nasarawa na ɓangaren Jamus.
Okay, na'am.
To shine yake so ya ji daga gare ka, ya ji kana ta jawabi, kana ta kiran 'yan dambe wane wane, amma bai ji kana magana shi ba. Missa. Jarumta shi ce bata kai a faɗe shi a wannan shiri ba ko me?
A'a. Wato Aljanin Bahagon Nasarawa, idan ana maganar dambe, musamman iska wanda yake bugawa yanzu. To lalle lalle in dai kana kallon dambe ka san Aljanin Bahagon Nasarawa, saboda mi? Saboda jarumi, yaro ne matashi, jarumi wanda a cikin wannan lokacin ma zan iya ce ma irin su ba wani yawa ke gare su ba. Duba da hazaƙa da yake da shi da kuma rashin tsoro da yanayin kuma dambe da zafin hannun shi. Saboda wannan ɗan wasan da kake gani, a duk yadda mutum zai tunani ya wuce nan. Ya wuce ka ce mai kama jarumtaka ce bai ta kai ba. Saboda na san ya buge mutane da yawa wayanda wasu an san su, wasu kuma ba a san su ba. Duba da cewa babban dalilin yasa ba a san shi nan arewaci ba sosai, bai cika dambe nan ba. Don mafi yawan damben shi gaskiya ma completely Katsina ne ina gani. Katsina na fi gani gaskiya. Amma in dai ba Katsina ba, nan wuraren gaskiya ka ce ga Aljanin Bahagon Nasarawa ya zo, ai ga shi wuri kaza cikin dai ɓangarorin nan, gaskiya yana da wuya ka gan shi. To wannan yana daga cikin da eh sosai.
Sai can kudu kila ko?
Ibadan haka, Lagos. Duk ɗaya ce.
Can ma aka fi sanin shi ko?
Can ma aka san shi, ba aka fi sanin wacce ba, can aka san shi.
Ya yi min bayani.
Dan kamar Shagon Jango ne ma, kaga in banda zuwan da yana Sokoto, Shagon Jango ɗin nan babu wanda ya san shi. Sosai.
Irin haka nan gaskiya ne.
Sosai. Duk da aka je, ko da aka je hutun sallah lokacin za a fara azumi, Shagon Jango yana ci da wuta sosai, saboda ba zan manta ba kisa na ƙarshe da ya yi a kullum ne ya buge. To amma ba a san shi ba gaskiya sai zuwan shi nan Sokoto. Da ya zo ne Sokoto sai ko yana ta ɗauka ta sake ɗauka da shi. Ba wai a can ba a dambe ne ko wani ba, a'a. Nan arewacin Najeriya dama inda yana magana damben gargajiya, nan ne tushen damben gargajiya. To gaskiya mafi yawa in ba cika zuwa mutum ne nan wurin ba, gaskiya ba a cika cewa kai tsaye an san shi ba. Akwai yan damben da ya bige wanda surely ka sani, kuma ka dole dole ka jinjina mai akan wannan. Saboda ya bige Bahagon Umaru. Ya buge Manu na Garkuwar Cindo.
Ko na wani mai ƙarina na ke ce Bahagon Corona.
Na'am, na gane.
Ya bige ɗan Bila. Kai, ya bige dai mutane kamar irin su duk Garkuwar Kurma. Ya bige mutane da yawa.
Kuma yayin bayani ya ce ya daɗe bai faɗi ba in ba bayan sallah ba.
Lalle ya daɗe bai faɗi ba. In ba zuwan da a Shagon Jango ya yi ba can.
Tabbas ya yi min wannan bayani.
Da To shine Shagon Jango yana zuwa lokacin ne ya bige Aljanin Bahagon Nasarawa. Amma dai ya ce Bahagon Alkansila wanda kai ka gani ba ɗaya ba ba biyu ba. To a dama babban matsalar da aka cika samu shine a rashin zuwa nan arewa. Wanda masu gidajen dambe ina ji shi dai Amin ɗan Auta na Katsina, lalle lalle na san suna da kwantar da shi kuma na zuwa. To amma nan dai Sokoto gaskiya ban san, duk da akwai wanda ya ɗan kira kwanan baya wanda san da sunan shi ya yi wasu abubuwa da ba su kamata ba, amma dai shi dai ya zo Aljanin Bahagon Nasarawa, gaskiya ni a nan arewacin Katsina ne na fi sanin shi. To ina so musamman ma masu kallo na ɓangaren Jamus ina so su sani. Wallahi kuna da wani jarumi wanda ba ku san shi ba. Especially a nan ƙasa ƙasa ɗin nan. Don idan zaka duba ko Bahagon Autan Mamman ba cika irin zama yanan ba sosai.
Bai cika zama.
Sosai.
Kaga misali ma Sokoto bai taɓa zuwa ba in ba
Bai taɓa zuwa ba sai Sokoto sai wannan lokacin. Yana zuwa Katsina shuwali, yana zuwa Kano, don akwai wani zuwa da ya yi Kano lokacin da Shagon Kosila ya bige mai gidan nashi Autan Mamman. Ya baro can yaron kasan yadda abin nan ya yi alwashi ana magana da ya zo kuma Kano sai ya maimaita maganar da ya zo. Cewa shi ya zo ne tun da Shagon Kosila ya bige Autan Mamman, ya zo ne shi ya bige Shagon Kosila kawai ya wuce.
Ya zo ya ɗauka
Safiya ta waye aka zo gidan dambe ya bige Shagon Kosila, ko da safiya ta sake wayewa ya tafi shi, dama ya ce abin da ya kawo shi kenan kuma ya kammala ya koma. To suna daga ciki gaskiya har shi din Bahagon Umaru. In ba daga bayan nan ko shi zuwan shi nan Sokoto yasa arewa gaba ɗaya aka sani sosai. Abin da yasa aka fi samun ɗaukaka arewa shine saboda a nan ne tushen gargajiya, nan ne garuruwan Hausawa ɗin misali. To shi yasa ya in ba ka zo ba, more especially ga yanzu damben da ke bugawa ƙasa Sokoto ko Kano.
Abin da ma zai ƙara sa ka gane haka nan, lokacin da Bahagon Umar ya zo Sokoto, mai gidan nan mai cewa ba zai shiga saboda shi bai san shi ba.
Tambuwal hana mai shiga, ya ce bai san shi ba. Ya ce mai dambe nake cewa lai ƙarya hake. Kai ka ga abu haka kamar za ka tsinke za ka ce mutane dambe ake.
Sai da biya naira dubu. To kaga kenan inda a ce Inda a ce an san shi, kaga da ya zo Tambuwal ba zai ma ce mai haka nan ba.
To da ya shiga sai ya dambe biyu. Shi ne ai.
Gaskiya.
Tunda shi ya kawo kanshi, ba ma kuɗin mota aka bashi ya zo ba. Amma yau ina kyauta zaton cewa idan Bahagon Umaru zai kira Tambuwal ya ce mai zan zo Sokoto, amma lalle lalle ina son ka bani 300,000, ina wuri kaza. Sai na yi da kaza da kaza da kaza da kaza zan zo.
Zai tura.
Zai tura mai su.
Tabbas.
To, akwai wannan yaron Dogon Shasha. Shi ma kamar kaga shi ɗan damben ƙauye ne.
Gaskiya ne.
Zuwan shi lokacin da na kira shi ya zo, a shi ka shi babu yadda dai ba su yi irin wannan takaddama da Tambuwal ba, cewa shi bai yadda ba, kamar irin ai kaza kaza.
Gaskiya ne.
Ai mun hau mota ne mun to ni zan ba kuɗin mota ta yi to ka na yi, amma me bari mu gani ka zo kai dambe mu gani. To Allah ciki iko shi ya zo ya yi dambe. To yau shi ma
Ranar da ya zo dambe biyu yayi.
Eh, shi Tambuwal ya zo kuma yana yaba mai.
Ya yaba mai sosai.
Duk da gashi yanzu shi ma daidai gwargwaro yana daga cikin 'yan damben da gidajen damben Najeriya insha Allah suna buƙatar shi.
Gaskiya ne.
Na san me yasa na ce haka, suna buƙatar shi. Akwai wanda ya taɓa zuwa, shi dai gaskiya bai dace ba, don dambe shidda ya kai mai kisa shidda ko bakwai, Shagon Haro. Shi ma ta sai da suka yi takaddama da gidan damben. Ya shiga da da cewa ƙarya ne bai san shi ba, ya shiga ne. To sai dambe kuma lokacin ba zan manta ba, su Autan na Aisha sun zo, ya kama Autan na Aisha aka mai wani flat. Eh, to duk da haka nan dai sai shi tun Tambuwal da ya lura ya ce okay, tun da haɗan dambe ne yana nan mulki nan da su Autan na Aisha, to a to dan damben ne daga yau an yi maki ɗinka matsayin ɗan dambe. To wannan abin yana da faruwa haka nan, wanda ka kama kwanan baya na zo ina wata magana wadda shuwali shuwali har yanzu kuma gashi abin ƙara bayyana yake cewa duk ɗan dambe wanda zai je wani gidan dambe ɗaya ya zaman shi can cak, jaruntaka shi ba ta hito. Wanda kamar can da na bara misali da Bahagon Alkansila babba, Bahagon Jamilun Bangi, wanda suna Katsina can sun kafi zama Katsina.
Aljanin Bahagon Nasarawa yana cikin su.
Aljanin Bahagon Nasarawa yana cikin su sosai.
Amma me, tun ɗazu dai bayanin da na yi za ka fahimci cewa abin da ke magana cewa shi arewaci ne bai cika zuwa ba.
Tabbas maganar da kai kenan.
Yawwa, arewaci ne shi bai cika zuwa ba. Da na ce ma arewa ɗin da ya zo na san na tabbatar da na gan shi ya dambe can shi ne Katsina. To amma yanzu haka da nake ma misali, gidan damben Sokoto yana da buƙata da aljanin Bahagon Nasarawa fiye da yadda duk mutum ke amfani ke tunani. Sannan in a shuwa yau za a ce Bahagon Nasarawa zai zo, aljanin Bahagon Nasarawa zai zo cikin garin Sokoto, ina tunanin cewa idan ya ce zai janga tun can za a bashi kuɗin shi, za a tura mai kuɗin shi ya zo.
Gaskiya ne.
Mu mun san shi, ma akasarin mutane akwai waɗanda sun san shi daidai gwargwado, amma me in ba cika bin YouTube kai kana kallon dambe wurare ba, ba lalle ne ka san shi ba gaskiya.
Wasu da yawa ba su san shi. Amma in ya zo nan kana gani.
Amma in ya zo nan
ya samu wata ɗaya nan cikin arewa.
Ba wata ɗaya ba, ko sati ɗaya ya zo ya samu nan, insha Allah duk inda, more especially dai nake gaya ma kullum, in Sokoto, Kano, duk inda ya zo nan ba wata ba ko sati ɗaya zai yi, insha Allah sai sunan shi ya sake yaɗuwa. Babu alkansila ba zaman wuri ɗaya da yake ba ƙaramin a tauye mai Jaruntaka da suna yayi ba.
Suna. Gaskiya ne.
Idan da a ce yana yawo, tun da kaga shi yanzu ma ko shi za ka ji mai gidan damben Sokoto yana bayani cewa a shi ɗaya abban kawo muku ba, shi ɗaya ne ban kawo muku ba, shi ɗaya ne ban kawo muku ba.
Gaskiya shi ɗaya ya rage yanzu.
Me wannan yana nuna me? Ana buƙace ne da shi ba kaɗan ba.
Ana buƙace da shi nan.
Sannan goro ma na jihar Sokoto na san komi za su iya yi. Ko cikin supporters yau akwai wani na san wanda zai iya cire kuɗi ne ya ce ya ba da, ya ce ba Bahagon Alkansila Babba ya zo Sokoto ya dambe.
Don ganin cewa ya zo. Gaskiya ne.
Bahagon Jamilun Bangi haka shi kan shi darajar shi ta tauyu na zama wuri ɗaya. Ba ina magana jaruntaka ko wani a'a, zama dai wuri ɗaya, ɗan dambe ya zauna gida ɗaya ya ce nan yake dambe, to yana tauye mutum. Sannan na biyu kuma zuwa arewa.
Gaskiya ne.
Zuwa arewa. To wa'annan abubuwan gaskiya su suka hana a san waye aljanin Bahagon Nasarawa. Amma ina so in tabbatar mutane duk wa'annan matasan 'yan dambe da kuke gani, su Shagon Jango ɗin nan, duk ya bige su. Shagon Jango ya bige shi, su Shuwali ya fi bige shi, amma da shi ma ya bige Shagon Jango, ya bige Bahagon Umar. Kai impact zai ma mahi yawan kudawa ɗin nan masu zuwa can wuraren, insha Allah ina kira san cewa yana da wuya ka samu wanda ya hita hannun shi. Sannan kamar yadda nake gaya ma, akwai wani yaro wanda ke Abuja kwanan baya wanda ya takura Bahagon Umaru da ya je, Bahagon 'yan sanda.
Bahagon 'yan sanda.
Ba har yanzu zaman da ake nan Sokoto, idan zaka ce haka nan ba su san shi ba.
Ba Sokoto kawai ba.
Ba Sokoto kawai ba, ina tunanin har Kano din da Katsina.
Tabbas.
Idan na ce akwai Shagon Bahagon 'yan sanda Abdullahi, To ni ba shi nake magana ba, mutane su iya fahimta don su iya bambantawa.
Abdullahi.
Bahagon 'yan ɗin kaya har Bahagon Manca ma yaron Bahagon 'yan sanda ne. To mutane don akan adalci a iya bambancewa. To gaskiya idan da a ce yau aljanin Bahagon Nasarawa zai zo Sokoto ko zai zo Kano, insha Allahu bi iznillahi ko ina sai ta ɗauka, sannan jaro ta kashi sai sa'i da fitowa. Akwai kuma wasu abubuwa da nan ɗin kuma sun ka bambanta da irin can, musamman Sokoto, yadda gabar dambe take Sokoto.
Gaskiya ne.
Wani in ka zo yana sha'awar ka, in ta taɓa ya ɗauki kuɗi ya baka, zai iya samu ma wani taimako ga sana'a taka ya baka wanda miliyan 10 ko 20 ba za su baka shi ba.
Gaskiya ne.
Sokoto akwai wannan gabar dambe fiye da yadda mutum ke tsammani. Haka zalika Kano, haka ma zalika Katsina. To irin haka yana da kyau idan an ce wani dambe yake, a ce yana dan ziyarto nan wurin, yana zuwa yana kawo ziyara irin nan arewa haka daidai gwargwado, saboda me? Saboda zai jaruntaka za ta fi fitowa gaskiya. Gaskiya shine bayani na wannan.
To Shamsu, daga nan za mu tsallaka Kano, inda jiya an yi wani dambe wanda dai kawai dai dambe za a ce damben ba zata ne, don babu wanda ya san da za a yi wannan dambe tsakanin Junior Ramadan da Garkuwan Cindo. Ya kaga wannan dambe?
To dama dai kamar kwanan baya shi mai gidan damben Sokoto Tambuwal, na san ya taba sanarwa wannan damben. To amma Saboda wasu dalilai a Junior bai zo ba, a kullum shi ya zo ya canje shi.
Sai dai ba a sani. Gaskiya ne.
To jiya ni dai gaskiya ban san da wannan damben ba, saboda ko jiya idan za ka tambaye ni ya damben zai kasance, zan ce ma to wallahi sai an da ku.
Gaskiya ne.
Din dai gaskiya ni kaga da rabona ni dai in ga Garkuwar Cindo ya shiga cikin matsala yana neman ceto kamar jiya, wallahi na manta. Sannan ina amfani kuma da wannan dama, kamar yadda nake koyo shi, ina ta jinjina ma shi Garkuwar Cindo. Kamar yadda ake cewa kayi zamanin ka ne kaya na wani. Gaskiya Garkuwar Cindo ɗan dambe ne mai quality wanda ba kowa kai shi ba. Saboda wannan yaron Junior Ramadan, ka san kwanan baya na yi magana, muna da kai ne muka yi shirin, nake gaya ma cewa an hidda wasu 'yan dambe waɗanda na manta bayanin da na ma a kansu. An hidda wasu 'yan dambe guda huɗu can Kano, sai ka bige su za ka yi kaɗa.
Gaskiya ne, mun yi wannan shirin.
Wannan ce ma an ɗau yawwa, bayanin ne shine an ɗauko su Junior Ramadan da ai kullum an maido su farko farko, kuma Junior Ramadan da shi za a fara. A yi da ai kullum ko kuma ko da ka fara ne, sannan ka zo ka yi da Alasan, amma dai final za ka yi da Autan Mamman. To amma ya maido hankali wurin Alasan da shi Autan Mamman, inda ka san na yi bayani da cewa wallahi Junior duk ya fi su haɗari a dambe. To alhamdulillah, jiya ta fara bayyana, ta fara bayyana. Duk wanda zai iya ma Garkuwar Cindo abin ai suna dambe da Alasan sosai.
Suna dambe da Alasan sosai.
Amma duk wanda ya ma Garkuwar Cindo abin da Junior Ramadan ya mai jiya, to lalle lalle kai ka san dan dambe ne, ba ƙaramin dan dambe. Duk yadda har yau duk yadda ke ganin Garkuwar Cindo ya wuce nan.
Amma wasu suna tunanin cewa Junior Ramadan ƙaramin yaro ne, ganin su in an yi wannan dambe Garkuwar Cindo ba zai ɗau wani lokaci da shi ba ya buge shi.
To wannan rashin sanin dambe shi yasa haka. Saboda na gaya ma shi a Junior Ramadan yana da wani dambe wanda ba kowane ɗan dambe ke jin daɗin damben ba. Na rataya shi ma. To by the moment ɗin da Garkuwar Cindo shi kuma ba matsoraci ne ba. Garkuwar Cindo ba ɗan dambe ne wanda zai taka dambe ya ta zagaye fili da kai ba. Sannan kuma sarki ne, bai ma yiwu a ce ai sarki ya gudu.
Zai tsaya a
In sarki ya gudu, to wa zai rige?
Gaskiya ne.
Ya tsaya wanda na san tabbas tabbas bai gudu. Kuma ni na sani tabbas shi kuma wallahi wannan yaron ba zai mai Garkuwar Cindo gudu ba. Shi wannan tabbas ne na sani. To da na san da damben zan ci, to wallahi sai an da ku.
Duk abin da ya sa ka ga Junior ya gudu, to abin nan ya ɓaci.
Ya ɓaci. Ya ɓaci.
Lallai ba ɗan dambe ne da zai tsaya a yi ta zagaye-zagaye ba. Ya fi son yadda ka tsaya a tsaye da ƙafa a daku.
Su biyun duk haka suke.
Duk haka suke.
Haka Garkuwar Cindo yake, haka Junior Ramadan yake. Shi yasa haka damben ya ƙayatar wadda ba karama ce ba. Shirin da ya gabata da ni da Alami wanda man kai zai je ne shekaran je ko? Na yi bayanin nan, ina bayanin cewa lalle lalle Garkuwar Cindo har yau yana daga cikin mutanen da idan an ka ce yau an ɗauko Garkuwar Cindo an samu dambe da wani, damben nan zai iya kawo makalata sosai yadda ba suke zamani.
Na tabbas Wannan haka ne.
To wannan abin da ya faru jiya, wanda na san idan da a ce a sai kai damben nan jiya, sai an yi bayanin shi. Ko kuma ɗan Liti kila ya iya kira na ce min lalle za a yi wani dambe gobe wanda za mu zo mu yi bayani.
Sai an yi bayani.
To amma ba na tunanin cewa ko shi ɗan Liti ya kwana da damben. Maybe din ka san shi a yi kullum Junior Ramadan, Shagon Jango, Bahagon Umaru, ko ba da niyyar dambe suka zo ba su, in dai za ka zo an tada ni ko na wani abin nan haka, ka zo ka kama ni ka ce mai dambe, wallahi tallahi za su je ko kayan nan su yi.
Gaskiya ne.
To su zuwa cikin irin wannan dambe za ta iya yiwa irin wannan damben ne. To amma lalle lalle daman in dai za a yi wannan damben nasa sai an wahala sosai. Na jinjina ma Junior Ramadan kasantuwar ya yi dambe da ƙwararren ɗan dambe kuma babban ɗan dambe mai rubaran dambe wanda ya san me ake kira dambe. Na jinjina ma Garkuwar Cindo a matsayin shi na yau ya yi sanyi, duba da ba tsara shi ne ba sam sam sam, amma kuma ya haƙuri ya jure wannan bala'in aka yi damben.
Shi Junior Yanzu ƙarfin shi yake kawa, shi kuma Yanzu yake raguwa.
Shi kuma Garkuwar Cindo yanzu yake raguwa.
Kaga dole a jinjina ma Garkuwar Cindo.
To gaskiya shi dole dole a jinjina ma Garkuwar Cindo, dole dole ne wannan.
Gaskiya.
Wannan shine tabbas tabbas dole a jinjina ma Garkuwar Cindo.
Shamsu, kafin mu rufe shirin, mu ɗan yi abin a taƙaice, a gurguje. An yi dambe Alasan da Sha'aban. Inda damben dai shi ma bai yi gwani ba. Babu wanda ya buge wani. Ya kaga wannan dambe ya kasance? Shi ma dai ba a san da za a yi shi ba.
To Shaban ya sha kashi. Shaban ya sha kashi. Sannan ni ko lokacin da ina wasa, daga cikin abin da ya ɓata min rai a rayuwar dambe shine kai ba za ka tsaya mai dambe ba, ko kuma kana iya kawo min duka mun buɗa, ina so in na kai ma duka, Ina son in samu balance in juya bayan sai kawo maka sa hannu ka riƙe ni kamar mace. Abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya fiye da yadda ke tsammani. Shi yasa ni in shawara ta yau Alhassan zai bi da Allah ya bar dambe da wannan shaban nan. Na tsani wannan irin riƙe da za ka ga mutum ka rungume mutum kamar kai da mataka.
Da riƙon da yawon da yake, wane ya fi illa?
Duk matsala ne, duk matsala ne, ba jaruntaka ne ba, na ƙasa ne wallahi. Duk matsala ne, duk matsala ne. Saboda akwai ai akwai cikin gulmari. Lokacin duk ina wasa nake cewa ni ba abin da zai iya haɗa ni da shi dambe.
Maganar da kake, in mutum ya in ka san baka iya tsaya mutum, to ka bajin shi, ko kuma in ka ga mutum bai tsaya ma, ka ma bar dambe da shi gaba Ka je ka samu wanda za ku yi dambe da shi.
Ka gane? Ba gudu yake ba. Ai Alasan ya sha bacin mai ya bige shi. Kuma shi ma ya bige Alasan, ai ka sani. To idan aka zo ana damben nan, eh, ba zan ce ka kai gudu ba, saboda me? Saboda wahala ce yake guje mu ko bala'i ne, ka ɗebi ruwan dawa kanka. Amma abin da ke da takaici shine ka rungumi mutum. Bai yiwa wa'annan abu biyu su kasance a dambe. In ban da ma irin Alasan ne, ba kowane damben za a yi ya yi shawa ba. Ba kowane dambe za ka ga an yi ya yi shawa ba. Saboda Ramad Sha'aban presently yanzu za ka ga yana daga cikin 'yan damben da a gaskiya damben su bai cika burgewa ba, in ban da ma irin Alasan ne haka. Kuma wannan ni kaga ba magana ta ce ba, hashi wanda ya yi shi Sha'aban ya zo nan Sokoto an tambaye shi kuma ya wannan, wato Ɗan ya yi wannan bayani akan Sha'aban. Da haka ni ba ni nake wannan bayanan ba. Lalle duba da yau akwai wani balbalin bala'i da za a yi.
Abinda ma nake Abinda ma nake son mu rufe shi kenan. Yau cikin garin Sokoto akwai wani mashahurin dambe, babban dambe, wanda na san duniya za ta so ta gan shi.
Ba a kwana da kai ba an ka ce a tashi da kai ne ko?
A yi kullun da baƙin kare, wato Bahagon Mai Takwasara.
Kare na bayan dogo.
Yau za a yi wannan dambe cikin garin
Yaƙin mutum kuma gaban sarki ne za a yi.
Ya kake ganin wannan?
Saboda Dogo Mai Takwasara yana nan cikin fili. Za a yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, yaƙin mutum gaban sarki ne.
A yi kullun yaro mai zamani.
Yaro mai zamani.
Ya kake ganin wannan dambe?
To wato zuƙa ni bayanin da zai mana shine kuma yakan iya faruwa. Ka san me yasa?
Ina jin ka.
Ina da yaƙinin cewa a yi kullum bai cika haɗuwa da Bahagon Mai Takwasara ba, bai cika ganin damben shi sosai ba.
Gaskiya ne.
Haka zalika shi ma Bahago bai cika ganin damben ai kullum ba. To cikin biyu ɗaya, cikin biyu ɗaya, in dai har Bahagon Mai Takwasara zai ɗauko ya zo shi a yi kullum, idan dai zai kwantar da hankalin shi ko kuma ƙila ya san damben Bahagon Mai Takwasara ko ya taɓa gani yadda damben Bahagon Mai Takwasara yake, yadda Bahagon Mai Takwasara ke dambe. Zuƙa ina son ka sani, lalle lalle da Bahagon Mai Takwasara ke dambe, in dai har shi a yi kullum ya saba kallon damben Bahagon Mai Takwasara, to lalle damben nan ba zai wuce turmi ɗaya ba. Idan kuma Bahagon Mai Takwasara shi ma ya san kalar damben a yi kullum, haka zalika shi ma komai zai iya faruwa. Ka san me yasa? A yi kullum, ko kuma in ce ba mahi yawan 'yan dambe abinda ba su gane ba, Bahagon Mai Takwasara shi fa a yi ta ta ƙare ne.
A yi ta ta ƙare ne, sha yanzu magani yanzu.
To duk Najeriya babu wanda ya san damben Bahagon Mai Takwasara irin mutum biyu, Zazu da Sakwara na Shagon Abu. Duk wanda zai san damben Bahagon Mai Takwasara bayan su yake. Sai na uku wanda ni shi ɗaya na taɓa ganin ya sa Bahagon Mai Takwasara cikin balbalin bala'in da ina ganin jiya ɗaya an kai shi, kuma ko jiya ɗaya mutum guda ne kuma ya sa garkuwar cindo ciki, shine Junior Ramadan.
Gaskiya ne.
Damben mota da suka yi semi final, ban taɓa ganin Bahagon Mai Takwasara ya nuna wahala ya juya irin wannan ba.
Bai taɓa dambe irin wannan. Bai taɓa dambe irin
Amma duk da haka ya jure, saboda Bahagon Mai Takwasara, wani abu da mutane ba su sani ba wasu game da shi shine Bahagon Mai Takwasara bai cin duka, amma kuma shi ma ba a ɗauke nashi duka.
Bai cin duka kuma Gaskiya ne.
ba a ɗauke nashi. Idan ya same ka, to lalle zaka kwanta.
Yanzu ana yin ta.
Idan ka same shi, wallahi shi ma yanzu zai zube. Taro ɗaya, taro ɗaya, ka taro ɗaya mai kyau, idan kai Bahagon Mai Takwasara kana rige shi, naushi zuwa ɗaya, Bahagon Mai Takwasara in yi ma yana bige ka.
To tabbas ni dai abin da zan ce, tabbas tabbas in dai har a yi kullum ya saba ganin damben Bahagon Mai Takwasara, ya saba ganin damben shi, ya san yadda damben shi yake, sai ya bige Bahagon Mai Takwasara.
To
Amma shi Bahagon Mai Takwasara shi ma da same thing.
Yanzu mu duba percentage.
Na'am.
Idan aka ce ka ba kowane percentage, percentage nawa za ka ba kowa cikinsu?
Eh, to ai yanzu idan na ce ga wani bayani da zan yi, a duba da ka ji bayanin da na yi ma yanzu na cewa
Kenan dai kana 50-50.
Ka saurare ni ka ji.
Ina
Bayanin da na yi ma na cewa ban taɓa ganin sun yi dambe ba, sannan kuma ban san cewa wani ya san damben wani ba.
Gaskiya ne.
Idan Bahagon Mai Takwasara ya rina a kullum, wallahi sai ya riga rana faɗuwa.
Yana buge.
Idan ai kullum kai baka kama kanka game da Bahagon Mai Takwasara, ka san damben shi, ka san ya za ka yi da shi ba, na rantsa da Allah sai ka riga rana faɗuwa. Ba ai kullum kake ba ko in ai ko yaushe kake. Bahagon Mai Takwasara ba karan dan damben da za ake ma ganganci ne ba. Dan duk wani wanda ake tunanin cewa mai gidanka ne, babu wanda bai gitta ba. Tun daga kansu Ramadan, Autan Mamman, Alasan, babu wani daidai gwargwado, har su ɗan Aliyu Zaki, su ɗautan ɗan Bunza, su Dogon ɗan Bunza, su Shagon ɗan Dogon ɗan Jamilu.
Alasan.
Dan in ka dawo har ɓangaren abin da ya kai su Autan Kuda da sauransu. To tabbas tabbas Bahago Mai Takwasara babu wanda bai bi ta shi ba. Don haka damben ni na aza shi 50-50. Amma in situation ɗin nan na gaya maka, in dai har ai kullum ya san yadda Bahagon Mai Takwasara ke dambe, wallahi sai ya bige shi. In dai ya mai taro ɗaya, wallahi sai ya bige shi. Sannan in damben sun kai kowa, in dai har yadda kowa zai yi dambe tsakanin su za su yi, to kowa na iya bige wani sosai.
To Allah ya kai mu anjima lahiya.
A yi kullum idan ya da hannun Bahagon Mai Takwasara ya same shi da kyau, sai ya kwanta. Haka zalika Bahagon Mai Takwasara da in dai ai kullum ya mai taro ɗaya mai kyau, wallahi sai ya kwanta. 50-50.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, duba da irin uzurukan da ke gare mu. Ku biyo mu gobe.
Wanda wallahi in ba dan da dai ma ni dai farin cikin da nake ko yaushe da ka shiri sai ka ji an kira ka ana ta yi ma magana. Akwai wanda idan da ya min bayani shekaran jiya, na dawo gida har da abin nan har hawaye nake. Ai babban mutum in ban ga shirin ina kallon sharhin nan naku yana ƙayatar da ni da sauransu. To mafiyan lokuta shi yasa ka ji na ce idan mutum 1000 za su zarge ka, ka samu irin wannan wanda zai kira ka yaba.